Ke hada mai abinci, hada mai abinci. La ilaha. Wallahi, wallahi.
Ango ya tashi.
Tsaya tsakiyar fili.
Ile, ile, ile.
Burekanka. Kaga, Allah da mu kaga kuma malamai.
Ana yi ba fasa ba.
Dan mu je gaba.
No matter where you go,
Zauna a tsakiyar sama yana waje ya shigo. Suna tare da shi. Ku zauna a yi muku hoto kawo da wuri. Bismillah, ku zauna.
Yawwa, buɗe waya.
Shiga, shiga. Ina ma, eh. Kawo ka shiga daga ciki.
Mai sauraro, kamar yadda ka saba gani, wannan al'ummar unguwar Ɗorayi Ƙarama kenan da suke gudanar da shagulgulan da suka shafi al'adar farauta da wasu daga cikin matasan gurin. To yanzu haka gashi ana shirin sakin wasu maguna guda 10 ga gwanayen karnukan da suka ƙware wajen yin farauta a ariyar, wanda yanzu haka matasa kenan daga ko'ina da sassa na unguwar suka haɗu domin ganin yadda wannan yanayin wasa zai kaya. Yanzu waɗancan magunan kenan aka zo da su, ga su nan a hannun wanda ake karkaɗa su domin a zaburar da karnuka, wanda shine dalilin da ya sa ga karnukan kowanne dai. Eh, ɗan tsaya.
Ka ɗauko ma masu wannan ɗin, masu karnukan a
Tsaya ga haka, ga shi ina ɗauka. Waɗannan karnuka kenan da suka fito daga sassa daban-daban na ko'ina a wannan unguwa ake shirin yi.
Ai shi ne su bari a rikodin mai kyau ba.
Ga su nan, ga su nan, ga karnukan nan sun yi. Ga shi nan, ga shi nan an zuba da karnukan yanzu haka. Ga shi can.
Ne dutse a tsaya ko a zuba shi da kan.
Yanzu haka ga wata nan an kama. Ai a kamata a ce mutane ba su tsaya inda karnukan za su.
To abin mutane mun Shi ne kai mutane sun yi can ba.
Muzuru ya yi haka. shigo cikin Jama'a wani karan ma bai san me ake.
To yanzu kamar yadda kuke gani, zagaye na biyu za a yi, wanda a zagaye na farko kuka ga yadda aka shirya aka saka wa karnukan nan wasu muzurai masu gudun gaske guda biyu. To yanzu haka an zo zagaye na biyu inda ake sake shirin sakar da wasu magunan, ko kuma in ce muzuran da za a sake saki ga karnukan domin a sake gwada kwanji a ga waye zai zo kuma a zagaye na biyu, wanda bisa al'adar mutanen wannan yanki akan gudanar da wannan biki ne lokaci zuwa lokaci, ko kuma lokacin da wani sha'anin biki ko suna na wani wanda ya shafi wanda yake harkar farauta ya taso. To yanzu haka gashi kuna gani layi ake ja domin fara wannan abu yadda ya kamata. Wa'annan yanzu haka kuma idan za ku iya gani daga nesa, wannan shine wanda zai saki muzuran guda biyu, ga su nan a cikin buhu, wanda bayan an saki waɗannan guda biyu yanzu akwai wani shi ma gashi nan za a sake sakin wasu a ciki. To duka dai ana yin sa ne domin samar da nishaɗi da kuma bambance karen da yake da ƙwazo wajen farautar. Yaran gurin da su taimaka su tsaya a
Tsaya a haka ba, eh wallahi kan wanda ai sun ce wanda ya maka da ya ci uwarsa. Kai, wai na kuke zuwa da ɗan kutumar uba shi kuna maza haka, kuna maza haka, in suka to nan fa. Shi buduru ba Allah ya gaba kare ba.
To kamar yadda kuke gani kenan, yanzu karnuka ne a layi haka. A ina zuwa daga haka.
Har kuma ni kowa ya shiga kawai kawai a tsaya a haka.
Wancan a madarar sai yake sai kai kokara yake ya ja.
To alƙalan wasanni kenan suke gaya wa waɗanda suka zo da karnuka domin kada kowa ya saki karensa har sai an yi busar cewar a saki karen. Yanzu haka.
Shegiya ba sai sun je sun yi kanta, wallahi ya shige mata hijabi. Sai ya shige mata hijabi, shegiya ce. Kan dole gaba gaban na fi saka ganin tashin karnuka.
Kutumar in ba na ga na Malam Audu ba, Allah ya tsina.
Roga ko?
Ba roga yau. Kalli farin can, kalli farin can daga kusa da shi sai gani. Na me?
Rabiu! Yau da kana. Rabiu!
Kai, wasu ƙarin gaba kuke ku ya baya mana.
Ya ba shi.
Bisa yadda ake kaɗa wajen kenan ga karnukan nan sun tashi.
Ayya, ayya.
Na ba ma gudu ne ɗauke shi.
Ko ba su iya tsaya wasu ka. Ya maka tsaya ma yana kalle kalle.
Ya kasa.
Ka gane bai kula da
An haka, an haka.
In ya gano su in ya ɗau hanya ai sai dai a rasa. Kuma fa abin zai
Mai sauraro, Kamar yadda ka saba gani, wannan al'ummar unguwar Ɗorayi Ƙarama kenan da suke gudanar da shagulgulan da suka shafi al'adar farauta da wasu daga cikin matasan gurin. To yanzu haka gashi ana shirin sakin wasu maguna guda 10 ga gwanayen karnukan da suka ƙware wajen yin farauta a ariyar, wanda yanzu haka matasa kenan daga ko'ina da sassa na unguwar suka haɗu domin ganin yadda wannan yanayin wasa zai kaya. Yanzu waɗancan magunan kenan aka zo da su, ga su nan a hannun wanda ake karkaɗa su domin a zaburar da karnuka, wanda shine dalilin da ya sa ga karnukan kowanne dai. Eh, ɗan tsaya.
Ka ɗauko ma masu wannan ɗin, masu karnukan a
Tsaya ga haka, ga shi na ɗauka. Wayannan karnuka kenan da suka fito daga sassa daban-daban na ko'ina a wannan unguwa ake shirin yi.
Ai shi ne su bari a rikodin mai kyau ba.
Ga su nan, ga su nan, ga karnukan nan sun yi. Ga shi nan, ga shi nan an zuba da karnukan yanzu haka.
Wasu kan masu gudu, kuma mutum ba zai iya guduwa.
Ga shi can.
Wani karen ma ba zai gani.
Wallahi ba zai
A ce iya haka mutane duk za a tsaya ko a zuba su da karnuka.
Yanzu haka ga wata nan an kama. Ai a kamata a ce mutane ba su tsaya inda karnukan za su.
To amma muzuru ya yi haka.
Mutane Shi ne kai mutane sun
shigo cikin jama'a, wani karen ma bai san me ake.
To yanzu kamar yadda kuke gani, zagaye na biyu za a yi, wanda a zagaye na farko kuka ga yadda aka shirya aka saka wa karnukan nan wasu muzurai masu gudun gaske guda biyu. To yanzu haka an zo zagaye na biyu inda ake sake shirin sakar da wasu magunan, ko kuma in ce muzuran da za a sake saki ga karnukan domin a sake gwada kwanji a ga waye zai zo kuma a zagaye na biyu, wanda bisa al'adar mutanen wannan yanki akan gudanar da wannan biki ne lokaci zuwa lokaci, ko kuma lokacin da wani sha'anin biki ko suna na wani wanda ya shafi wanda yake harkar farauta ya taso. To yanzu haka gashi kuna gani layi ake ja domin fara wannan abu yadda ya kamata. Wa'annan yanzu haka kuma idan za ku iya gani daga nesa, wannan shine wanda zai saki muzuran guda biyu, ga su nan a cikin buhu, wanda bayan an saki waɗannan guda biyu yanzu akwai wani shi ma gashi nan za a sake sakin wasu a ciki. To duka dai ana yin sa ne domin samar da nishaɗi da kuma bambance karen da yake da ƙwazo wajen farautar. Yaran gurin da su taimaka su tsaya a
Tsaya a haka ba, eh wallahi kan wanda ai sun ce wanda ya maka ya ci uwarsa. Kai, wai na kuke zuwa da ɗan kutumar uba shi kuna maza haka, kuna maza haka, in suka tawo nan fa. Shi buduru ba Allah ya ba kare ba.
To kamar yadda kuke gani kenan yanzu karnuka ne a layi haka. A ina zuwa daga haka.
Har ku bari kowa ya shiga kawai kawai a tsaya a haka.
Yanzu a madaran sai ke sai kai kokara yake ya ja.
To alƙalan wasanni kenan suke gaya wa waɗanda suka zo da karnuka domin kada kowa ya saki karensa har sai an yi busar cewar a saki karen. Yanzu haka.
Ke ba sai sun je sun yi kanta, wallahi ya shige mata hijabi. Sai ya shige mata hijabi, ke ya ci.
Dole gaba gaban na fi saka ganin tashin karnuka.
Kutumar in ba na ga na Malam Audu ba, Allah ya tsina.
Roga ko?
Ba roga yau. Kalli farin can, kalli farin can daga kusa da shi sai gani. Na me?
Rabiu! Yau da kada. Rabiu!
Kai, wasu ƙarin gaba kuke ku ya baya mana.
Ya ba shi
Bisa yadda ake kaɗa magen kenan, ga karnukan nan sun tashi.
Allah sarki mu ko tashi ma ne.
Na ba ma guje ne ɗauke shi.
Ko ba su iya tsaya wasu ka. Ya maka ku tsaya ma yana kalle kalle.
Ya kasa.
Ka gane bai kula da
An haka.
In ya gano su, in ya ɗau hanya, ya zai da rasa. Kuma fa abin zai
Mai sauraro, kamar yadda ka saba gani, wannan al'ummar unguwar Ɗorayi Ƙarama kenan da suke gudanar da shagulgulan da suka shafi al'adar farauta da wasu daga cikin matasan gurin. To yanzu haka gashi ana shirin sakin wasu maguna guda 10 ga gwanayen karnukan da suka ƙware wajen yin farauta a ariyar, wanda yanzu haka matasa kenan daga ko'ina da sassa na unguwar suka haɗu domin ganin yadda wannan yanayin wasa zai kaya. Yanzu waɗancan magunan kenan aka zo da su, ga su nan a hannun wanda ake karkaɗa su domin a zaburar da karnuka, wanda shine dalilin da ya sa ga karnukan kowanne dai. Wato, eh, ɗan tsaya.
Ka ɗauko ma masu wannan ɗin, masu karnukan a
Tsaya ga haka, ga shi ina ɗauka. Wayannan karnuka kenan da suka fito daga sassa daban-daban na ko'ina a wannan unguwa ake shirin yi.
Ai shi ne su bari a rikodin mai kyau ba.
Ga su nan, ga su nan, ga karnukan nan sun yi. Ga shi nan, ga shi nan an zuba da karnukan yanzu haka.
Wasu karnukan ma sun gudu, kuma wancan ba zai iya guduwa.
Ga shi can.
Wani karen ma ba zai gani.
Wallahi ba zai gani.
Ce iya haka mutane duk za a tsaya ko a zuba shi da kan
Yanzu haka ga wata nan an kama. Ai a kamata a ce mutane ba su tsaya inda karnukan za su.
To abin mutane mun Shi ne kai mutane sun yi can ba.
Muzuru ya yi haka. shigo cikin jama'a, wani karen ma bai san me ake.
To yanzu kamar yadda kuke gani, zagaye na biyu za a yi, wanda a zagaye na farko kuka ga yadda aka shirya aka saka wa karnukan nan wasu muzurai masu gudun gaske guda biyu. To yanzu haka an zo zagaye na biyu inda ake sake shirin sakar da wasu magunan, ko kuma in ce muzuran da za a sake saki ga karnukan domin a sake gwada kwanji a ga waye zai zo kuma a zagaye na biyu, wanda bisa al'adar mutanen wannan yanki akan gudanar da wannan biki ne lokaci zuwa lokaci, ko kuma lokacin da wani sha'anin biki ko suna na wani wanda ya shafi wanda yake harkar farauta ya taso. To yanzu haka gashi kuna gani layi ake ja domin fara wannan abu yadda ya kamata. Wa'annan yanzu haka kuma idan za ku iya gani daga nesa, wannan shine wanda zai saki muzuran guda biyu, ga su nan a cikin buhu, wanda bayan an saki waɗannan guda biyu yanzu akwai wani shi ma gashi nan za a sake sakin wasu a ciki. To duka dai ana yin sa ne domin samar da nishaɗi da kuma bambance karen da yake da ƙwazo wajen farautar.
Doki ba zai fara kamawa.
Yaran gurin da su taimaka su tsaya a
Tsaya a haka ba, eh wallahi kan wanda ai sun ce wanda ya maka da ya ci uwarsa. Kai, wai na kuke zuwa da ɗan kutumar uba shi kuna maza haka, kuna maza haka, in suka tona fa. Shi buduru ba Allah ya gaba ba kare ba.
To kamar yadda kuke gani kenan yanzu karnuka ne a layi haka. A ina zuwa daga haka.
Har kuma ni kowa ya shiga kawai kawai a tsaya a haka.
Wancan a madarar sai yake sai kai kokara yake ya ja.
To alƙalan wasanni kenan suke gaya wa waɗanda suka zo da karnuka domin kada kowa ya saki karensa har sai an yi busar cewar a saki karen. Yanzu haka.
Ke ba sai sun je sun yi kanta, wallahi ya shige mata hijabi. Sai ya shige mata hijabi, ke ya ci. Kan dole gaba gaban na fi saka gano tashin karnuka.
Kutumar in ba na gina Malam Audu ba Allah ya tsina.
Roga ko?
Ba roga yau. Kalli farin can, kalli farin can daga kusa da shi.
Kai, wasu ƙarin gaba kuke ku ya baya mana.
Ya ba shi
A yadda ake kaɗa magen kenan ga karnukan nan sun tashi.
Ayya ayya.
Allah sarki mu ko tashi ne.
Na ba ma guje ne ɗauke.
Ko ba su iya tsaya wasu ka. Ya maka tsaya ma yana kalle kalle.
Ya kasa. Ka gane bai kula da karnukan ba. In ya gano su in ya ɗau hanya ai sai dai a rasa. Kuma fa abin zai
Mai sauraro, kamar yadda ka saba gani, wannan al'ummar unguwar Ɗorayi Ƙarama kenan da suke gudanar da shagulgulan da suka shafi al'adar farauta da wasu daga cikin matasan gurin. To yanzu haka gashi ana shirin sakin wasu maguna guda 10 ga gwanayen karnukan da suka kware wajen yin farauta a ariyar, wanda yanzu haka matasa kenan daga ko'ina da sassa na unguwar suka haɗu domin ganin yadda wannan yanayin wasa zai kaya. Yanzu waɗancan magunan kenan aka zo da su, ga su nan a hannun wanda ake karkaɗa su domin a zaburar da karnuka, wanda shine dalilin da ya sa ga karnukan kowanne dai. Eh, ɗan tsaya.
Ka ɗauko ma masu wannan ɗin masu karnukan a
Tsaya ga haka, ga shi ina ɗauka. Waɗannan karnuka kenan da suka fito daga sassa daban-daban na ko'ina a wannan unguwa ake shirin yi.
Ai shi ne su bari a rikodin mai kyau ba.
Ga su nan, ga su nan, ga karnukan nan sun yi, ga shi nan, ga shi nan an zuba da karnukan yanzu haka.
Wasu kan masu gudu, kamar mutum ba zai iya guduwa.
Ga shi can.
Mutane dutsa a tsaya ko a zuba shi da kan.
Yanzu haka ga wata nan an kama. Ai a kamata a ce mutane ba su tsaya inda karnukan za su.
To abin mutane Shi ne kai mutane sun yi
Muzuru ya yi haka. shigo cikin jama'a, wani karan ma bai san me ake.
To yanzu kamar yadda kuke gani, zagaye na biyu za a yi, wanda a zagaye na farko kuka ga yadda aka shirya aka saka wa karnukan nan wasu muzurai masu gudun gaske guda biyu. To yanzu haka an zo zagaye na biyu inda ake sake shirin sakar da wasu magunan, ko kuma in ce muzuran da za a sake saki ga karnukan domin a sake gwada kwanji a gawaye zai zo kuma a zagaye na biyu, wanda bisa al'adar mutanen wannan yanki akan gudanar da wannan biki ne lokaci zuwa lokaci, ko kuma lokacin da wani sha'anin biki ko suna na wani wanda ya shafi wanda yake harkar farauta ya taso. To yanzu haka gashi kuna gani layi ake ja domin fara wannan abu yadda ya kamata. Wa'annan yanzu haka kuma idan za ku iya gani daga nesa, wannan shine wanda zai saki muzuran guda biyu, ga su nan a cikin buhu, wanda bayan an saki waɗannan guda biyu yanzu akwai wani shi ma gashi nan za a sake sakin wasu a ciki. To duka dai ana yin sa ne domin samar da nishaɗi da kuma bambance karen da yake da ƙwazo wajen farautar. Yaran gurin da su taimaka su tsaya a
Tsaya a haka ba, eh wallahi kan wanda an sun ce wanda ya maka ya ci uwarsa. Kai, wai na kuke zuwa da ɗan kutumar uba shi kuna maza haka, kuna maza haka, in suka to nan fa. Shi buduru ba Allah ya gaba kare ba.
To kamar yadda kuke gani kenan, yanzu karnuka ne a layi haka. A ina zuwa daga haka.
Har ku bari kowa ya shiga kawai kawai a tsaya a haka.
Yanzu a madarar sai ke sai kai kokara yake ya ja.
To alƙalan wasanni kenan suke gaya wa waɗanda suka zo da karnuka domin kada kowa ya saki karensa har sai an yi busar cewar a saki karen. Yanzu haka.
Ke ba sai sun je sun yi kanta, wallahi ya shige mata hijabi. Sai ya shige mata hijabi, ke ya ci. Gan dole gaba gaban na fi saka ganin tashin karnuka.
Kutumar in ba na ga na Malam Audu ba, Allah ya tsina.
Roga ko?
Ba roga yau. Kalli farin can, kalli farin can daga kusa da shi. Na me?
Rabiu! Yau da kana. Rabiu!
Kai, wasu ƙarin gaba kuke ku ya baya mana.
Ya ba shi.
Bisa yadda ake kaɗa wajen kenan da karnukan nan sun tashi
Ayya, ayya.
Allah sarki mu ko tashi
Na ba ma gudu ne ɗauke shi.
Ko ba su iya tsaya wasu ka. Ya maka tsaya ma yana kalle kalle.
Ya kasa. Ka gane bai kula da karnukan ba. In ya gano su in ya ɗau hanya ai sai dai a rasa. Kuma fa abin da